Wa ala alihi haqqa qadrihi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shehu Nazifi ya ce wala taku kallan inda ashabi sarwati, kar ka zama nauyi bayan wato ainihin wato yana kamar ya maimaita abin da dai yake a bani. Idan ya ce maka ka tashi ka nemi na kanka, kuma sai ya ce kar ka zama nauyi a wuyan wani, ya ƙarfafa dai waccan maganan ne. Kar ka zama nauyi a wato inda ashabi sarwati, nan ga ma'abota wato sana'a ko kuma ma'abota wadata. Ya zo cikin Jami'ar Sagir, laisa bi khairukum man taraka dunyahu li akhirati, ba wanda ya fi alheri ne a cikin ku ba wanda ya bar duniyarsa saboda lahirarsa. Ya ce ba ruwansa da duniya, shi lahira yake nema. Ita kuma duniya kaya ce ta neman lahira ma, idan mutum da zai gane. Yawa, sannan sai ce wala akhiratahu lidunyahu, ko kuma ya bar lahirarsa don duniyarsa, ya yadda ibar lahirarsa saboda kawai ya ji daɗi a duniya, kamar yadda wato ainihin yadda Yahudawa suke a da, kuma yanzu kuma da mafi yawancin al'ummar duniya ma gaba ɗaya. Sannan ya ce hatta yusiba minhuma jami'an, har sai ya samu rabo daga dukkanin biyun, duniya da lahira. Fa inna dunya balagun ilal akhirah, ai duniya guzuri ne na tadda lahira. Idan ba duniya ba za a samu aikin da za a je lahira a gani ba. Wala takunu kallan alan nasi, hadisi ne annabi ya ce kar ku zama wato ainihin nauyi a wuyan mutane. Ya zo cikin Jami'u Sagir kuma, khairukum man lam yatruk akhiratahu lidunyahu, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda bai bar lahirarsa dan duniyarsa ba, wala dunyahu li akhiratihi, kuma bai bar lahirar duniyarsa dan lahirarsa ba, walam yakun kallan alan nasi, kuma karo na uku bai zama nauyi a wuyan mutane ba. Ya riƙe wannan, ya riƙe wannan, kuma bai ɗora wa kowa nauyi ba. To shine ma cikar ibadar ai. Idan ba haka ba, sai a iya samun rabo da hazzi na nafsu ga wanda i zauna ya ƙi wato tafiya neman duniya, sai a samu hazzi na hutu na nafsu. Ko kuma wanda wato ainihin ya tafi neman duniya kuma ya bar lahira, shi ma wato wannan shi ma hazzi ne wato na nafsu, ma'ana ya yi watsi da abin da yake baɗini wanda Allah ya halicce shi saboda shi, ya amfani da nafsu ta goya ruhinsa domin a yi hidima. Ƙala Azizi, Azizi ya ce, inna khairan nasi man ja'ala dunyahu mazra'atan li akhiratihi, mafificin ku wanda ya sanya duniyarsa ta zamanto gonar lahira, ya yi shuka zai yi girbi kenan a lahira. Wa aktharuhum man shagalathu dunyahu anil akhirati, ya ce amma wanda yafi kowa asara shine wanda duniyarsa ta shagalar da shi, ya manta da lahira, ya manta me ya zo yi, ya ɗauka morewa da jin daɗi ya zo yi a rayuwa. To wafi a cikin Mawasiqul Muhammadiyya ya ce ukhiza alaina al-uhud, wato an alƙaura a gare mu, an amura man sahibana, mu umarci duk wanda ya amoce mu na daga almajirai, minal mutarifina, na daga wato masu sana'o'i, bil ifadati fi hirfati, su fa'idantu da wannan sana'ar tasu. Walau qawiya yaqinahu billahi azza wa jalla, ko da yaqinin mutum yayi ƙarfi da Allah subhanahu wataala, ana so yayi sana'a. Wato akwai wanda shi in yayi yaqini zai samu, ko bai nema ba sai ya samu. Sai aka ce to ba ma a so kai amfani da wannan yaƙinin, ba zai je tambayi kowa ba, ya yadda in ya zauna zai samu, kuma samun yake. Sai aka ce to an fi so ya tafi ya sana'a, ya ƙyale yaƙinin nasa. Fa inna min ahabbi ibadillahi almutarifina, wato mafificin bayi, mafi soyuwar bayi a wurin Allah su ne masu sana'a. Man kana fi sababihi ma'a tafwidi, wanda ya kasance yana cikin sana'arsa shine sababin.
Amma ya bar wa Allah lamarinsa, bai ganin sana'ar za ta ce da shi ko ta shayar da shi, amma kuma ya bar wa Allah lamarinsa, kuma ba zai bar sana'ar ba. Don haka wani ma sai ya sana'ar da manufar ya taimaki wani ne kawai, wani da ya taimaki addini, amma in dan cikinsa ne da rayuwarsa ma ba zai yi ba. To an fi son wannan. Wa kana ba'dul fuqara radiyallahu ta'ala anhu yaqulu, shashin almajirai ko kuma fakirai ya kasance yana cewa, yambagi indi, ya kamata a gare ni, an yakuna alfaqiru ma ustadihi, tare wato almajiri ya zama tare da wato malaminsa ko shehinsa, fi in qiyadihi lahu, a cikin miƙa wuyansa zuwa gare shi. Irin miƙa wuyan da ake so a ga almajiri yayi, ya zama kadabbatin lati tahmilu amti'atin nasi, ya zama kamar dabba da take ɗauke da nauyi na kayan mutane a bayanta. Sun mai suƙuna sannan mutanen su koro ta, la tadril mata'a allazi ala zahariha, bata ma san wani irin kaya ne a gadon bayanta aka ɗora mata ba, kuma ga ta an koro ta. Kamar almajiri ne da aka koro shi kamar yadda ake koro raƙumi, to ana so ya kasance mai tafiya ne ba mai gaddama ba. To shi wannan shehin sai ya ce, to ina so in ga wannan raƙumin kuma an mallaftu, an ɗora man nauyin wasu, kuma gashi ana jansa yana tafiya. Sannan liman huwa wala ma'aman huwa, kayan ma da yake bayana na waye, tare da wa suke, wajen wa za a kai? Shine kamar yadda ya faɗa, mutum yana sana'a amma shi bai san ma me yasa yake sana'ar ba. In wani ya zo ya shiga cikin sana'ar, ya ci abinci ko ya ƙarfafi iliminsa, shikenan, amma shi in dan shi ne ma ba zai yi ba. To haka yake. Wala ta'lamu bi nafasati ma hamalatu na'am, wala ya hatasi, wala hatasi. Kuma sannan ice bata san ma meye kimar kayan da suke bayanta ba, ba za ta kirge ta ta kai wato yawanta ba. Wa hiya ma'a zalika sabiratin ala ma tuqasihi min kaddil amali, tare da wannan cewa dabbar ta yi haƙuri da nauyi da take yake wuyanta, wa alama tulaqihi, kuma ta yi wato haƙuri da abin da take haɗuwa da shi min shiddatil ju'i wal adshi, tsananin yunwa da ƙishirwa. Wannan duk matsayi ne da yanzu sai kuɗubai suke iyawa, ba almajirai ba. A ga mutum yana aiki tun ƙarfi, iyakar wahalarsa yana yi, amma aikin nan bai tsina naman komai a cikin rayuwarsa, sai dai wanda ya zo ya fa'idantu da aiki. In ya bar aikin ma ya tafiyarsa ya zamansa, zai ci gaba da rayuwarsa. To amma shi ya gwammace ta wannan aikin, tare da cewa shi ne wanda Allah ya yarda da shi, da shi Allah yake wa bayi rahama, da shi Allah yake wa wato ba 'yan kasuwa riba, da albarkarsa Allah yake kawo luɗufi a ruwan sama a samu abin. Amma shi yana tsarin itace ko kuma yana jima ko yana kwaɓin ƙasa yana gini kuma. Shi ne abin da yake nufi. Wato ya sa riga kenan, ya ɓuya da kyau kenan. Nan gairu ɗami'atin fi shay'in tartajihi, ba ta kwaɗayin komai da take fatan ya zo ya same ta, kawai dai ita an lafta mata kaya tana tafiya. Bi af'aliha, da aikin nan da take. Dabba an ɗora mata kaya, ba ta fatan an sauke kayan nan za a bata kwabo a cikin kuɗin kayan da aka sauke, ko kuma kuɗin dakon kayan ma a bata. Fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa hadha al ahadu ya qaw fi khiyanatihi kathirin. Sai ya ce wannan ahadi da alƙawari, in sun ce fa ahadi shine abin da fa in almajiri bai riko da shi ba, to ana jiransa ya riko da wannan abin. In ya riko da wannan abin, in Allah ya yarda, sai kuma wato sa'a ta zo. In kwa bai riko ba, to sai dai ta zama. Sai ce to wannan ahadi na wato ainihin ka yi sana'a ka kuma yi tawakkali, ba ruwanka da sana'ar, kuma duk wahala ka yi ta a cikin sana'a. In ka samu, in ka ci ka sha, kai sadaka ka bayar, kai zumunci, wani ya zo ka bashi, amma kai ba dan ka ci ka sha kake yi ba. Sai ce to da yawa almajirai suna cin amanar wannan ahadin. Allazina lam yasluku tariqa ala yadi shayhin, wayanda ba su wato ba su riƙi ɗariƙa ta hannun shehi ba. Wato abin da yake nufi da wannan, abin da yake nufi da wannan wato riƙo da Ɗariƙa a hannun shehi ba yana nufin wanda baya ɗariƙa ba. Idan shehin da kake riko da ɗariƙa a gabansa bai san wannan ba, komin girmansa, komin tarin karatunsa, to ba ka yi riko da ɗariƙa a hannun shehi ba. Shi ma bai san wannan ba, balle ya yi, kuma balle ya ɗora ka a kai. Amma kuma shehi ne, akwai su, an san su, ai ana da su. To wannan bai riko da ɗariƙa a hannun shehi ba. Fa ya tarko hirfatahu, sai ga mutum ya bar sana'ar da yake yi, waya doru fi zawaya, sai ya dinga yawo a cikin wato zawiyoyi, ya akula kallon alan nasi, ya zama nauyi a wuyan mutane, wal ikwani, da ƴan uwa, ya akulu sadaqati, yana karɓar sadakoki, wa ausahin nasi, da dauɗa dauɗa ta mutane da suka fitar suka bayar, ba da an kana ya akulu min kasabihi, bayan ya kasance kuma yana yin sana'a, sai ya ƙara da wannan, ya je wurin sana'arsa kuma ya je ya karɓe wa mutane kuɗi. Wa ya tasaddaqu alal fuqara'i wa ghairihim, wato yana yin sadaka wato a bisa almajirai, ko kuma yana karɓar sadaka ko ya ɗora sadaka akan almajirai da wasunsu. La siyama illa fisa ziya, ballantana ma in ya ɗaura tufafi na wato almajirai ko darwish, ya ɗaɗɗaura tufafinsu. Wajalasa fi zawiyatin, wato ya zauna a wata zawiya wadda a maqamul irfani, ya da awa cewa ai shi arifi ne, ma'ana ya samu fatahi. To ka gani, su kuma ɗauka almajiri yake wanda ya samu fatahi ma ba sai ya yi sana'a ba, a gani. To saboda haka in yayi wannan kuwa abin ya fi girma. Aw annahu min as-salihin, ko ce shi yana daga cikin waliyai, kama ya qauli ba'dhin nasi, wato kamar yadda yake aukuwa ga shashin mutane. Ka gani, fa innahu yutlifu bil kulliyati, in dai yayi haka to zai halaka, yayi asarar komai kwata kwata, ya rasa komai. Wa zalika, domin li'anna nafsahu ma baqiyat tudawi'uhu, in dai yayi wannan to fa nafsunsa ba za ta yi biyayya ba. Duk yanda ya so ya tankwara ta, ba za ta tankwaru ba, dan ta gama da shi, ta gine shi. Tunda ta ce masa zauna, kai ka fi ƙarfin nema, sai ya yarda ya zauna. Kuma ya ce ta ce masa waɗansu mutane bayinsa ne su mai hidima, kuma ya yarda suke mai hidima, to nafsinsa ba za ta yi masa biyayya ba. An yarda a ilal hirfati, balle ya yarda i dawo ma yi sana'a, ba zai dawo ya yi sana'a ba. Wa zilliha, da ƙasƙancin wato neman sana'a, ba da an amila shekhan, bayan wato ya ɗauki kansa wato a matsayin shi shehi ne ko wala ma'ahu yaqinin, no. Yaqinin yahmihi min awsakin nasi, kuma sannan babu a tare da shi wani yaƙini da zai tsare shi daga wato dauɗan mutane. Dan wani in ya zo ya zauna bai yi sana'ar ba, to in an kawo masa ma abin hannun mutane kuma baya karɓa, kawai sai ya ce shi baya karɓar sadaka, sai ya ƙi karɓa. Ko ya ce a je a kai wa wani, sai ya ce mun karɓa, to amma a tafi a je a baiwa wani, sai ya faɗi sunan wani shehi ya ce je ka kai masa, amma shi ba zai karɓa ba. Wa ƙala, sai ya faɗa ya ce na'am na'am, sai ya ce nas'alillah al'afiyata amin. Sai ya ce ya zo cikin Ihya Ulumuddini, qala alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya riƙi igiyarsa, fa ya haɗibu ko fa ya hataɗibu ala zahari, ya je ya ɗebo kirare, ya yi itace ya zubo a bayansa, hayrul lahu min an yi ati rajulan a adahu Allah, wato ya fiye mai ya zo wani mutum da Allah ya bashi min fadlihi, wato Allah ya bashi iko, ya bashi wato kuɗi, fa yas'alhu, ya roƙe shi, a adahu aw mana'ahu, ya bashi ko ya hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gwamma ka je kai itace da kai wannan. Wa qala, ya ce man fataha ala nafsihi bil baban min as-su'ali, wato wanda duk ya buɗe wa kansa ƙofa ta roƙo ko bara, fataha Allahu alaihi 70 baban min al-faqri, sai Allah ya buɗe masa ƙofofi 70 na talauci. In ya buɗe wa kansa ƙofa ɗaya Ta roƙo sai Allah ya buɗe maka ƙofofi 70 na talauci. Unzurhu, ya zo cikin Jami'in Sagir, man sa'alan nasa amwalahum, wato wanda duk ya dinga roƙon mutane dukiyoyinsu takassuran, domin kawai ya tara kuɗi, ya samu kuɗi ya tara, fa inna ma yas'alu jamra jahannama, kaɗai dai yana roƙon mutane ne su danƙa mar garwashi na jahannama. Falyastaqilla minhu aw liyastakthir. Annabi ya ce to ya je ya roƙi kaɗan ko ya roƙi da yawa, ruwansa, garwashi ne. Ka gani? To garwashi ka duk ƙanƙanta sai na zaka so a danƙa maka shi a hannu. Wa fihi, ya zo cikin Jami'in Sagir, man sa'ala min gairi faqarin, wanda duk ya je ya roƙo ba dan wani talauci da ya dame shi ba. Faƙar a nan shine wanda nema irasa, ba wanda ya ƙi nema, ƙin neman sa isa shi talauci ba. A'a, wanda i nema bai samu ba shine faƙaru. Fa inna ma ya'kulu jamra, ya wannan mutumin garwashi yake ci a cikin cikinsa in an bashi. Wa fihi, a Jami'in Sagir da ya ce man sa'ala an ginan, wanda duk ya roƙo bayan ya wadata ga barin abin da yake da shi. Kamar yadda yake faruwa, mutum yana da tarin abinci a gidansa, ya ga ana rabawa, wani mai kuɗi ya raba, ije ya ce a bashi, ko ya ganka da abu, ko da riga ce, shi ma rigunan ne da shi, ya ce yana son aiko mar da ita. To shi ne abin da yake ni wanda ya wadata, wanda kuma yake roƙo, fa inna ma yastaksiru min jamri jahannama, to wannan ina tattara garwashin jahannama ne a wurinsa. Wa man sa'ala walahu ma yughnihi, wanda kuma duk wanda yake ainihin yana roƙo kuma yana da abin da zai wadatar da shi, ja'a yawmal qiyamati, zai zo ranar alkiyama, wa wajhuhu azmun, a fuskarsa wato ba komai sai ƙashi, ya taƙa'aƙa'u, yana tafiya da baya da baya, walaisa alaihi lahamun, wato yana gwaguyar fuskarsa, babu nama a fuskarsa kuma. Wa fihi, ya zo cikin sa, law ya'lamu sahibul mas'alati ma lahu fiha lam yas'al. Wallahi da mai yin roƙo ya san abin da ke cikin roƙo, ice da bai yi roƙon ba. Intaha. Wa qad qila, an faɗa an ce, arba'atun, abubuwa guda huɗu, fiha zullun azimun, akwai ƙasƙanci mai girma a cikinsu. Sai ya ce addainu walau dirhamun, bashi ko na ƙwandala ɗaya ne, akwai ƙasƙanci cikinsa. Walibintu walau Maryamu, mutum yana da ‘ya ba aure ta girma, ya ce ko da Maryam ce. Ka ji fa, ita Maryam ɗin wannan mubalaga ce. Ita fa Maryam ɗin al'azra ce, ba ta da aure, ba ta da buƙatar aure, sai aka ce to ko irin wannan ce da kai, kana cikin ƙasƙanci. Allah ya baka ‘ya wadda ita ba ta ma nufin auren, in ka barta ma ba wata matsala, to ƙasƙanci ce gare ka, balle kuma wadda in baka aurar da ita ba da matsalar. Sai ya ce wasafar walau milin, haka tafiya akwai ƙasƙanci cikinta ko ta mil 1 ce, don da mutum ya fita daga garinsu baya cikin ikon kansa. Duk garin da kaje, duk ƙauyen da kaje, ko yaro ƙarami ka tara a garin ya fi ka. Ka gani? Wasa'alu walau ila aina sabil, da kuma roƙo ko tambaya, ko da tambayan nan kuwa ina ce hanyar da zan bi, ka ɓata. Ka zo ka gani, ai daga gani an san wannan da girmansa da komai ɓata yi. To ka gani yake tambaya, to shi ma ƙasƙanci ne. Wa rahimallahu man qala, ya ce Allah ya ji ƙan wanda ya ce, la takun ɗaliban lima fi yadin nasi fa yazwarru alliqa kan sadiqu. Sai ya ce kar ka dinga kasancewa kana neman abin da ke hannun mutane, sai mutane su watse. Ice kai abokinka ma sai ya watse, ya gudu, ya ƙi haɗuwa da kai. In ya taho ya hango ka sai ya canja hanya. Inna mazzilli fi su'alika linna walau fi su'ali aina ɗariƙu. Ka gani? Ice ai ƙasƙanci yana cikin roƙon tambayar ka mutane, ko da tambaya ina ne hanyar da zan bi. Ka wahala mai ma yi ma kwatancen. Wali Shafi'i radiyallahu anhu, Shafi'i Allah ya ƙara yadda gare shi ya faɗa ya ce, a azzun nasi nafsan man tarahu ya izzun nafsa Na'am. An zullus sa'ali, sai ya ce a azzun nasi, mafi buwayan mutane, nafsan, wato ga ɗaukakar wato ta kansu da kansu, man tarahu ya izin nafsa, wato yana hana zuciyarsa, yana buwayantar da zuciyarsa an zullus sa'ali, ga barin wato ainihin ƙasƙancin nan na tambaya da duk ba zai ruɗi mutane ba ko yana da buƙata, to yana daga cikin wato ainihin mafi buwayan mutane. Nan to waya qana'u bil yasiri wala yawali bi fadli fata man ja'a min ja'in wa mali ko. Sai ya ce yana wanda kuma mutum yake isuwa da ɗan ƙanƙanin abu, wala yubali bi fadlin, babu ruwansa da saura wato fata da ya tsere masa, man ja'a min jahin wa mali, wato na daga wato girma da dukiya, ba ruwansa da wannan abubuwan. Abinda bai samu ba bai dame shi ba, tunda shi bai da buƙatar abinda bai samu din ba. Fakam da qad waraqat wastaraqat fudulil aishi a anaqur rijali, ka gani? Sai ce da yawa fudulil aishi, sauran abu na rayuwa, na abincin rayuwa, neman sauran abu a wajen mutane, sau da yawa ta dandake, ta ƙasƙantar, ta bautar da a anaƙar rijali, wuyayen mazaje. Wato komai da komai yana a cikin tasawuf. Musulmi da ya haɗu da ƙasƙanci a rayuwa, gudunsa da sufanci ne. Waɗanda kuma suke bautar da musulmi a yanzu ba musulmi ba ne su, amma abin da suka riƙa na wato suka karanta na addinin musulunci wanda yake tsakaninsu da Allah, suka ce ba za su yi wa Allah biyayya ba, su ba nan suka zo yi ba, duniya suka zo nema. Saboda haka suka ga kuma na mu'amala tsakaninsu da mutane, sa ga to ai wannan in kai ma ko ba musulunci shugabantar da kai zai yi, sai suka riƙe, sai suka riƙe, ba su damu da neman nan duk da ake faɗa. Ya faɗa a baya, duk wanda i nema dan kansa dan ya tara ya zamanto a sararre. Saboda haka babu wanda yake neman kuɗi yau a duniya ba dan kansa ba kamar bature. Duk bature in ya wuce ya ci ya sha, ya koma kan buƙatar me zai gina in ya mutu a ta faɗa sunansa. Haka turawa suke, kuma gani suka yi da mai sahabbai suka yi galaba da su har suka ce su har cikin Turai da yaƙi. Duk girman sarkinsu, duk ƙarfinsa sai sun karya shi. Amma musulmi ya canza, sai ya koma ya zamanto rayuwar turawa kafin musulunci, su kuma suka karɓi rayuwar musulmi, suka ban mu da sallah da azumi. Sadaka ma da muke yi da zakka, in ka je ka ga charity na turawa, ba abin da musulmi yake. Ƙasashen dai musulmi suke da rijiyoyin man fetur, amma ba su kai turawa yin charity ba. Yanzu sai bature ce ya ba da dala biliyan 1 ga kaza. Ko yanzu abin nan da ake a Falastinu, idan aka yi aka gama, sai in ba kai sa'a ba sai ka samu wani can bature ne ya ce ya ba su dala biliyan 1 a taimaka musu. Da ƙyar za ka samu musulmi ƙwaya ɗaya da zai wannan. To don haka su suke nema. Shi kawai abin da yake so a rubuta a diary ɗinsa ya taɓa kyauta ga waɗanda aka cuce su ne dala biliyan 1. Sai a yi ta faɗa. Wanda bai da kuɗi ma yana sadaukar da rayuwarsa a cikin turawa. Ga Mungo Park nan, nan ya zo ya shiga duk bala'i na duniya don ya taimaka, idan ya bauta a Ingila, Ingila ta mallake mu. Shaura shekara 100 Ingila su mallake mu, Mungo Park ya zo nan ƙasa kawai don ya Ingila aiki, ya bar matarsa da 'ya'yansa. Ina karanta littafinsa da sai in dinga karanta wasiƙun da yake rubuta matarsa na soyayya, ya bar ta a Ingila akan jakai da dawakai fa ya taho kawai don ya zo ya same ya ga ƙasar mu, ya ga asirin mu, ya je ya kai wa tura. Sai bayan tafiyarsa da shekara 100 kuma a nan ya mutu, a wurin aikin ya mutu. Aka tattara takardun da bayanan aka kai wa turawa suka yi aiki da su. Sai da ya shekara 100 da mutuwa sannan suka zo suka cinye mu da yaƙi.
Musulmi duk neman da zai yi na ilimi ne, ko na sana'a ne, ko na siyasa ne, ko na me zai yi ne domin addininsa. Yadda Mungo Park ɗin yawa Ingila, in dai ka tara abin duniya ko ka samu wata dama ba kai wa addininka wannan ba, to ka yi asara. Kuma ba abin da ya ja wannan sai barin sufaye. Yau musulmi ba shi da wani, malaman musulunci ga suna a gabas suke da ƙaton ciki da babban gemu ya cika ƙirji, sun yi lulluɓi a kansu kamar mata. Wannan ba ruwan Allah da wannan. Yahudawa ma da suke yin ƙarabin, su yi yanke-yanke, su yi waye, Allah ya ce lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Dan ka tara gemu, ba ruwan Allah da wannan. Me kai wa al'umma? Kawai yanzu mutum ya je ya hana abin da ake wa Falasɗina, shikenan ya fi duk malamin da yake duniya ne. Ka sadaukar da ranka ka je ka yi wannan ka gani. Ba wai mutum ya ɗau bindiga ba, in ya iya siyasa, yanzu siyasa ce take aiki, in ka iya siyasar da wannan abin zai dakata, ka je ka yi kawai. Amma musulmi ya canza, da ake so a mulki musulmi sai aka ce masa ai sufaye bokaye ne, sai ya yadda. Tun daga lokacin sai ya zama bawa, shi ake ta mulkarsa saboda bai da wata dabara, bai da mafita. Dole mutum ya samu kuɗi, nafsunsa zai bautawa. Ba wanda zai iya nuna ma za a yi ka rabu da nafsunka ka bautawa Allah sai sufaye. Duk karatun mutum ba zai iya koya maka wannan ba. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.